Babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ana ci gaba da samun takun saƙa tsakanin makiyaya da ke ratsa da dabbobinsu da direbobi mazauna yankunan da abin ya shafa, har ma da hukumar kare muhalli ta Abuja, wato Abuja Environmental Protection Board. Wasu daga cikin mazauna birnin na zargin cewa ana aiwatar da dokan ne da nuna bambanci. Sun ce yayin da ake cafke masu talla, masu bara da sauran masu karya dokokin muhalli, har yanzu ana ganin makiyaya na yawo da shanunsu a manyan tituna ba tare da wani mataki mai tsauri ba.
Duk wani makiyayi ko dabbobi an san su da shiga cikin daji ne da su je su kiwo, ba wai cikin al'umma ba, yanda al'umma suke gudanar da harkokinsu na kasuwanci ko na karatu ko na wani aiki da sauransu. To kamata ya yi a ce gwamnati ta samu wani sashi da ta ware, wannan shine gurin da Fulani za su riƙa zuwa suna kiwo, ba wai cikin mutane ba, yadda mutane suke tafi da harkokin ayyukan gwamnati ko kuma kasuwanci ko kuma dai karatu.
Ko ɗazun nan ina tahowa hanyar airport, na gansu a gurin, nake ta jin mamaki hakan nan, tunda na san da kwai doka da ya hana a yin haka. To amma gaskiya ya ci a ce mahukunta gwamnati sun tanadi guri, tunda mutane gurinsu ne ainihi, ai ƙasar su ce. To saboda haka in ma ana gwamnati ta karɓi gurin ana amfani da shi in public interest, sai a nema musu guri, kar a bar su kawai haka nan a sake.
Akwai masu danganta rashin ɗaukar mataki kan lamarin da cewa shanun na masu faɗa a ji ne a babban birnin tarayya Abuja.
Su da suke wasu su da suke sa dokan su ne suke da dabbobin, makiyayan don suna bin su ne kawai, suna musu aiki, suna biyan su albashi.
A cewar su, ɗabi'ar na haddasa cunkoson ababen hawa tare da jefa rayukan masu amfani da hanya cikin haɗari, kasancewar a wasu lokuta shanun kan mamaye tituna, lamarin da yake haddasa haɗura da sauran ababe makamantan haka. Sai dai babu wata hujja da ta tabbatar da wannan zargin. Shin ma wai menene matsayin doka kan kiwo a cikin birnin tarayyar Najeriya? Ko akwai wata doka da ta haramta yawo da dabbobi a cikin birnin kamar yadda ake da dokoki kan gine-gine, talla da kuma barace-barace? Barista Hamza Nuhu Ɗantani lauya ne mai zaman kansa, ga abin da ya faɗi akan abin da doka ta tanada akan wato kiwata shanu a cikin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Babu ta doka takamaimai wadda zan ce 'yan majalisar mu suka zartar ko wata hukuma aka kafa saboda su riƙa gudanar da kaman ko sa ido akan zirga-zirgar dabbobi a nan birnin tarayya Abuja. Ba wai don saboda babu dokoki da suke hana zirga-zirga ko kiwon dabbobi, ba wai don babu ba ne kuma zai saka ba wata doka da za a iya amfani da ita wajen ko in an aikata laifi wajen nuna doka a kansu, musamman akwai abin da ake ce mishi trespass. Abin da nake nufi a nan shi ne, yana iya yiwuwa yanzu mutanen nan suna kiwo su zo su iya shiga gidanka, kuma da shiga gidanka su zo su ci maka wani abun da bai dace ba, ko kuma su maka ɓarna a gidanka ko kuma filinka ko motarka, because na taɓa ganin wani dabba ya gudu ya shiga motar wani kuma ya fasa masa glass. Ka ga duk wannan abubuwa ne wadda doka ta tanadar da hukunci manya-manya a kai. Ko kuma dabbobi su iya kaman shiga gaban mota har ya kawo hatsari, ya kai zuwa ga mutuwa, ya kai zuwa ga rasa dukiya, ko kuma ya kai zuwa ga kaman injury. Duk wannan babban laifi ne wadda kotuna ko kuma hukumomi zan iya cewa za su iya ɗau mataki a kai, ko kuma zan iya cewa doka za ta iya hawa kan mai dabbar, ko kuma ta iya hukunta mai dabbar da kuma ita kanta dabbar. A ƙasashen da suka ci gaba, ita kanta dabbar ana iya ɗaukan hukunci a kanta, musamman idan ya iya zuwa ga rasa ran mutane.
Yayin da ake ci gaba da muhawara kan wannan batu, mazauna Abuja na ci gaba da kira ga hukumomi da abin ya shafa da su tabbatar da cewa ana aiwatar da doka ba tare da nuna bambanci ba domin kare rayuka, tabbatar da tsafta da kuma samar da ingantaccen tsarin zirga-zirga a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Rukayya Basha, DCL Hausa daga Abuja, Najeriya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.